Farawa da ₦50,000 shine business na spices. Me nake nufi da spices? Shine kayan girki na mata. Kayayyakin da mata ke sa a girki, irin su kanumfari, irin su masoro, a'a citta ne da sauran abubuwan dai da ban ma san sunayensu ba, irin waɗannan tsinkayen da waye abubuwan nan da mata ke girki da shi. To shi ma is a very good business da 50,000 zai iya fara maka. Da ₦50,000 ɗinka za ka iya zuwa kasuwar Rimi ka saro waƴannan abubuwa. Aka iya zuwa Kurmi ka saro waƴannan abubuwan in a Kano kake. So waƴannan abubuwan da kake gani za ka iya ƙuƙƙulla su a leda, za ka iya packaging ɗinsu, za ka iya sa su a kwano, in mutum ya zo ka ringa auna mishi. Kuma 50,000 zai sa ka ɗan samu adadin da za ka iya samu ka fara cin riba da shi ƙwarai da gaske. So wannan shi ne ₦50,000, shi ma za ka iya, ba sai lallai ka fara da yawa ba. Kuma advantage ɗin wannan business shine kullum ana buƙatan shi, kullum mata suna buƙatan wannan abun. Mai yawa da mara yawa duka suna buƙata. So don haka spices na mata shi ma is a very good business. Wanda ake daka za ka iya siyowa ma ka zo ka daka shi. So kwastomomi mata kuma kai kanka kun sani kasuwancin da kwastomomi mata ne.